Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta Barcelona Hausa TV. Idan har kai cikakken fan ɗin Barcelona ne, maza ka garzaya ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa. Ga kanun labaran kamar haka. Lewandowski ya bayyana ma Bayern Munich cewa lallai fa yana so ya tashi wannan season ɗin. Lallai ba zai ci gaba da bugawa Bayern Munich wasa ba, ba zai sabunta kwantiraginsa ba. Yana so ya tashi ne ya je ƙungiyar ta Barcelona, inda hankalinsa ya karkata zuwa Barcelona gaba ɗaya. Kana akwai timatimai da suke nuna suna son ɗan wasan, amma Flick ya nuna baya so, shi Barcelona yake so ya je. Sai dai a halin da ake ciki yanzu, Bayern Munich bata nuna wata alama wanda take ƙoƙarin barin Lewandowski domin tashi daga tim ɗin ba, wanda hakan shi ya fusata ɗan wasan har yake furta cewa tsakaninsa da Bayern Munich ba abokan gaba ba ne ba. Sannan yana so ya kawo ƙarshen wannan abun, ya kamata su duba lamarin su ƙyale shi ya tashi. A lokacin da yake cikakken ɗan bal na Bayern Munich, ya tsaya ya buga bal tsakaninsa da Allah, sannan duk wani abu da zai yi domin ganin ya kare mutuncin tim ɗin yana ƙoƙarin yi. To me yasa yanzu da ya tashi yana so ya canza sheƙa ya koma wata ƙungiyar domin samun sabon experience, su kuma suna ƙoƙarin daƙile shi? Hakan bai mishi daɗi ba. Lewandowski ya bayyana ma fans cewa su yi haƙuri, su gafarce shi, su fahimci manufarsa. Ba ya yi hakan ba ne domin tozarta tim ɗin ta Bayern Munich, ya yi haka ne domin nemo mafita tsakaninsa da tim ɗin, duba da irin daɗewa da ya yi a tim ɗin. Bai kuma samu abin da yake so ba, duk da ya ɗau kwafa-kwafai, ya ɗau Champions League, amma akwai abin da Lewandowski yake hari wanda bai same shi a tim ɗin ba, kuma ba zai same shi ba. Hakan ya jawo yake son canza sheƙa, ko da Allah zai sa ya samu wannan abu da yake so. Ya dai ce fans ɗin Bayern Munich su fahimce shi, su fahimci manufansa. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku.